Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rai da Ƙaddara, kashi na 23.
Na gode, na gode da yadda kika dinga haƙuri da ni duk shekaran nan, duk da halayena sun kawo mu inda muke yanzu. Idan na ce ki yafe min duk abin da na yi miki, na so kaina da yawa ko? Hawaye ne cike da idanunta wannan karan. Ba na jin kin yi min wani abu da nake riƙe da shi a iya zaman mu. Amma idan kin yi min din, ko menene na yafe miki. Hawayenta ne ya zubo. Kaga kuka na kashi kashi datti. Bai isa ba sai ka ƙara saka ni wani yau. Waye ya ce ka yi min wani abu da na riƙe ka? Ka daina maganganun nan kamar kana min ban kwana. Ka yi ciwo da yafi wannan kuma ka tashi. Da wa za ka bar ni mato in ka tafi? Ko dai dabara ce aure za ka ƙara kake son karya min zuciya da batun mutuwa. Dariya yi, dariyar da ya kwana biyu bai yi ba, dariyar da sautin ta bai gama karaɗe zuciyarta har ta yi dogon nazari kara na ƙarshe da ta ji dariyar shi haka ba. Muryar da ko da ta bai yanke ƙauna da sake jinta ba. Ita kam Dije ta ɗauki wannan hanyar, ta yi musu kutse cikin tunaninsu, tana girgiza duk wani bango na ruhinsu. Baba, Yalwa ta kira muryar tana rawa, idanuwan ta tsaye a kan shi. Shi ma ita yake kallo. Yalwa ce ‘yar shi, tilin ‘yar shi da duhu da kuma ramar da ta yi bata ɓoye kyawun fuskar ta ba. ‘Yar ce da yake da yaƙinin ko fuska aka canza mata zai gane ta sosai yake kallanta. A tamfaci a jikinta da wata hijabi da asalin kalar ta ya koɗe kamar hijabin jikinta. Daga duk inda ta fito, rayuwa ta tara mata gajiyar wasan cika shekara. Ƙarasawa ta yi, yana jin sautin takunta a cikin zuciyar shi kamar tambari. Hannun da ta miƙa ma Datti, bai koyi tunani bai kama. Ta limshe idanuwanta, wasu siraran hawaye na zubo mata. Ta buɗe idanuwanta akan DJ da bata ma san hawaye take yi ba. Dada, dada am, Yalwa ta yi magana cikin karyewar murya kuma a wahalce. Har lokacin hannunta na cikin na Datti. Sai da ta yi ƙoƙarin zama, yanayin da take yin hakan da dabara, tukuna daga DJ har Dattin suka sake kallanta. Kallo fiye da na mamakin ganin ta, kallo da ya wuce canjin da fuskar ta yi, sitarar jikinta da kuma tarin tambayoyin da suke yawo a kawunansu. Kallo na son gane dalilin da ya saka take dabara wajen zama. Kusan a lokaci ɗaya saƙon abin da idanuwansa ya gani ya ƙarasa cikin kansu yana sakowa zuwa zuciyoyinsu. Ciki ne a jikin Yalwa, ciki tsoho. Idan DJ bata kuskure ba, yanayin da cikin ya dunkule waje ɗaya, ya kuma yo ƙasa, ko yanzu ciwon naƙuda ya kama Yalwa, babu wanda zai yi mamaki, saboda komai a cikin ta gab yake da fitowa duniya. Babu jaka ko ɗaya a hannunta sai yar karamar leda mai layi-layi da take sakala a tsintsiyar hannunta. Har bayan zamanta kuma bata yi ƙoƙarin ciro ledar ba, balle ta ajiye. Numfashi dai take ta ƙoƙarin saukewa kamar zaman ma aiki ne. Ta kuma ƙara matsawa yadda za ta iya ɗora kanta a kafaɗar Dada, tana wani irin sauƙi ajiyar zuciya. Na yi kuskure Dada, na yi kuskure mafi girma a rayuwata, ta tsinci kanta da furtawa, wasu sababbin hawaye na saukar mata. Sai dai a rasa wanda zai fara kore shirin da ya biyo bayan maganar ta tsakaninsu. Sai kiran sallar magariba da ya karaɗe gidan. Har aka dare babu wanda ya yunkura, sai da ta ji alama an kira sallar tukunna ta iya samun ƙarfin miƙewa. Ita ta yi alwala, roba da buta ta kawo da bashi da ƙarfin tashi har inda yake. Yalwa ce ta karɓa, ita ta dinga zuba masa ruwan yana alwalar. Shi ya ba Dije damar shiga ɗaki, ta ɗauko ta tabarma ta shimfiɗa. Har ta tayar da sallah. Yalwar ma inda ta yi alwala ta yi tata. Daga zaune ya gabatar da tashi sallar saboda yana ƙara jin sanyin nan ya ƙara lulluɓe ƙasusuwan shi. Sai ya kamar da ya itar zai iya farkawa daga mafarkin da yake yi na dawowar Yalwa. Kamar zai ga komai ba gaskiya ba ne ba. Da idan da yake roƙon Dije ta riƙe tambayoyinta, shi ma yana da tarin su. Ta ɗan ba su lokaci zuciyarsu ta gama gamsuwa da cewa Yalwa ce a cikin gidan, Yalwa ce a tare da su, kafin wani abu ya sake biyo baya. Suna zaune shiru kowa da magana a bakin shi, amma yana tsoron ya zama na wanda ya fara korar shirin. A haka Isha'i ta same su, suka kuma gabatar da ita. Ki zuba mana abinci mu ci, duk ta yi maganar. Dije ba ta yi musu ba. A waje ɗaya ta haɗo musu abinci, su duka suna yin kamar ba su kula da duk lomar da Yalwa za ta kai bakinta, sai ta kai ɗayan hannunta ta share hawayen da suka zubo mata ba. Hawayen da Datti yake jin zafin sa cikin zuciyar shi. Ko ɗanɗanon abincin baya ganewa, haka ma Dije. Sun kasa cire hannaye ne saboda Yalwa. Sai da ta fara cirewa tukunna suka wanke hannuwa suka sha ruwa. Jin da Yalwa ta bayan ta ya amsa ya sa ta kira sunan Allah. Lafiya? Me ya faru? Baki da lafiya ne? Datti ya riga Dije tambaya. Maimakon amsa wani irin kuka ne ya sake ƙwace ma Yalwa. Kamar ta kwana biyu bata ji wani ya damu da al'amaranta ba, balle ya tambaye ta me yake faruwa da ita. Ba ku tambaye ni daga inda nake ba har yanzu baba. Da ta ba ku tambaye ni ba. Kada kai gefe Dije ta yi, kamar hakan zai hana hawayen da ke idanuwanta zubowa. Ki huta Yalwa, gobe da sai mu wannan maganar. Ki huta yau, ki je ki kwanta. Kai Yalwa ta girgiza tana sake matsawa kusa da Datti, kamar duk abin da zai sake raba ta da shi ba ƙaramin shiri zai zo da shi ba kafin hakan ya faru. Gefen hijabin da ta saka tana goge fuskarta, amma hawayenta sun ƙi daina zuba. Shirin da yake cikin gidan zaka iya tattara shi ka rufe jikinka. Da alama hadari a garin nan, mu koma ɗaki kar ruwa ya sauko. Dije ta faɗi tana miƙewa.
Hannun da ta kama tana taimaka masa ya tashi, tana kai shi har ɗaki. Ta dawo ta miƙa mai Yalwa da take ƙoƙarin tashi ita ma hannu. Bata ƙi ba, ta bari Dije ta taimaka mata ta miƙe. Bata jira Dijan ba ta shiga ɗakin da Datti ya shiga. A ƙasa ta zauna gefen gadon da yake kai, tana jingina kanta a jiki. Wasu sababbin hawaye na zubo mata. Dije sai da ta gama kayan da take a tsakar gida saboda hadarin ƙara haɗuwa yake yi. Taurari duk sun ɓace a cikin shi. Ga iska na kaɗawa, alamar kowane lokaci ruwa zai iya saukowa, sannan ta shigo ɗakin. Shimfiɗar da ta yi wa Datti ita ta samu waje ta sake yi a ƙasa ta kwanta. Wata irin gajiya take ji tana saukar mata. Yawon da tunanin da ruhin ta suke ne tabbatan Yalwa suka samu tsayuwa yanzu da suka sake kasancewa ƙarƙashin rufi ɗaya. Wata irin gajiya ce da ba ta da kalaman da za ta yi bayanin ta, balle ta iya fahimtar da wani. A tsakanin yawon da tambayoyi suke mata cikin kai, wani irin bacci mai nauyin gaske ya ɗauke ta. Baccin da bata san tashi daga shi zai yi daidai da tar da duniyar ta firgice ba. Da ta yi yaƙi da shi bata bari yayi galaba a kanta ba. Ba don wani ya faɗa mata cewa dan an haife ta a Maraki, ta girma, ta yi aure a nan za ta ƙare sauran ranakunta a cikin ƙauyen ba. Kawai a jikinta take jin cewa nan ɗin za a binne ta wata rana. Ko da za ta bar Maraki sai dai ta tafiyar da sunan ziyara, ba wai bari na gaba ki ɗaya ba. Duk wani abu da yake da muhimmanci a wajenta, a ganinta ya fara ne daga Maraki. Ya fara daga tsatsanta. Ta gilashin mota take kallon titi, take ganin bishiyoyin da suke ta wucewa suna ƙara tazarar da take tsakaninta da Maraki. Shikenan, daga sai ta bar tsatsanta. Dalilai fiye da ɗaya sun haɗe waje ɗaya. A cikin wannan dalilan har da jinjirar da take riƙe a hannunta tana bacci kamar a duniya kaf ta da wata matsala. Sai take jin kamar tsakanin Juma'a da Asabar kamar wata rayuwa ce zuwa wata, saboda nisan da ta zo mata da shi. Amma jiya ne, jiya ne komai ya faru. A daren shekaran jiya da ya kasance na Juma'a ne, baccin da za ta kira da na asara ya nasarar ɗauke ta, saboda ji ta yi kamar bata jima da rufe idanuwanta ba. Ta buɗe su da saukar kalaman Yalwa. Na kashe shi dada, na kashe baba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na kashe babana. Tabbas ta miƙe zaune ta kuma kama Yalwa da take wani irin fitar da numfashi kamar tana tsakanin rayuwa da wata duniya ta daban. Akwai hasken fitilar da ta fara dishewa, alamun batirinta yayi sanyi a cikin ɗakin. Wani numfashi da Yalwa take sake fitarwa da damƙar da ta yi wa Dije na tabbatar da ciwon naƙuda ne ya kama Yalwar. Baba, na kashe shi dada, na kashe baba. Yalwa take faɗi a tsakanin ciwon naƙudar da take yi. Sai Dije ta sake ta tana miƙewa tsaye ga baki ɗaya zuwa kan gadon Datti. Tun kafin ta taɓa shi ta san babu rai a tare da shi. Abin da ya sako mata wannan karan yayi daidai da ruwan da ya sako, ya kuma daidai da wani nishi da Yalwa ta yi, tare da durowar yadda bata ɗauki lokaci wajen sanar da durowar ta duniya ba ta hanyar karaɗe ɗakin da kuka. Idan Dije ta ce ga inda ta samu ƙarfin halin raba idanta da gawar Datti, ta dawo kan Yalwa da ta ba ta taimakon da take buƙata, ta yi ƙarya. Kafin ta gama gyara wajen bayan ta samu ta yanke cibi ta kuma ajiye yarinyar kan shimfiɗar da ta tashi, ruwan ya fara tsagaitawa. Cikin nuna alamun asuba ta yi, Dije kuma ta samu tabbacin hakan da rangada kiran sallar farko da aka yi. Sai ta fita daga ɗakin zuwa ɗakin girkin su, jin da take kamar ba ita ba. Da yayyafin da ake yi ya sauka jikinta ma, sai ta ɗau hannayenta ƙarƙashin duhun asuba. Ba ta gane komai, ba ta gane abin da yake faruwa da ita. Komai dai ya ƙara canzawa, ciki har da bugun zuciyarta da ba ta jiyo alamar shi. Ɗakin girkin ta shiga, ta haɗa wuta, ta ɗora ruwa a tukunya, ta dawo. Sai ta yi tsaye. Kuka jinjirin take yi har lokacin, amma Yalwa bata motsa daga inda ta haihun ba. Kamar ma ba ta motsi ita ma, sai ta rasa wa za ta fara nufa. Yalwa da ta sake tsinta kanta da tunkara. Ta kama ta ta dago da ita tana jijjigawa. Yalwa, Yalwa, ta kira cikin wata irin murya, amma bata motsa ba. Sakin da tana fita ta ɗebo ruwa ta dawo tana sake ɗago ta haɗi da shafa mata ruwan a fuska. Sai da ta yakan wajen so huɗu tukuna Yalwa ta ja wani dogon numfashi ta buɗe idanunta. Ta kalli Dije sai ta mai ta rufe tana birginawa ta sauka daga jikin Dada. Ta ja jikinta ta dunkule waje ɗaya haɗi da sakin wani irin kuka da alamu suka nuna daga wani sashi na zuciyarta yake fitowa. Kamar bata so farkawa ba. Kuka take kamar babu abin da ya rage mata a duniya. Ki tashi Yalwa, ki karɓe ta ki shayar da ita ko za ta yi shiru. Dije ta faɗi muryar tana komawa cikin kunnuwanta da wani sauti da ta kasa fahimta. Amma Yalwa bata ko nuna alamun motsawa ba, sai da ta sake kamo ta. Ko ina na jikin ta bari yake yi. Na kashe shi dada, na kashe shi, na kashe shi. Take faɗi tana ƙara maimaitawa kamar karatu. Kai kawai Dije ta iya ɗagawa tana taimaka mata ta tashi zaune. Ta saka mata yarinya a hannunta. Sai ta yi shiru kamar ta gane inda aka saka ta, kamar ta san a jikin wanda ta kwanta a cikin ta ne tsayin watanni. Sai dai daga inda ta riƙe ta take bin muryar Dijan akan ta shayar da ita, za ka gane duk tana yin hakan ne cikin fita hayyaci, kamar rabi da rabi take cikin duniyar. Sake fita da ta tana zama ɗakin girkin, kamar zazzaɓi take ji da kuma sanyi da ma wani abu da bashi da suna duk a waje ɗaya. Ta kwashe ruwan ta ɗauka ta kai bayi, ta dawo ta ƙara zuba wani. Har ta je ta karɓi yarinyar daga hannun Yalwa ta goya ta, ta kame Yalwa ta fito da ita, bata daina kuka tana maimaita na kashe shi ba. Sai dai wannan karan kamar kanta take faɗawa maganar ba da ba. Tunda babu itace da zani da ta yi amfani ta yi wa Yalwa wanka. Tana tuna mata lokacin da ta yi mata hakan fiye da yadda za a iya irgawa a ƙuruciyarta a jinyar da ta yi. Sai dai na yau ya sha bamban da sauran. Kayanta ne ta ɗauko Yalwa ta bata ta saka. Ganin kamar hankalinta ya yi nisa da ita, ya sa Dijan saka mata kayan da kanta.
Jaririyar ta yi wa wanka ita ma, tana tunanin abin da za ta saka mata a jikinta. Sai ta tuna ragowar kayan Haidar da suke gidanta. Ta bayar da wasu da yawa, amma akwai sababbi wajen kala huɗu da tun lokacin yana jariri ne da ba su yi amfani da su ba. Wataƙila Mira ta adana ne, sai kuma kaddara bata bata da zaɓin tsayawa ɗaukar sa ba. Su ta lalubo ta saka mata, ta miƙa mai lawar da take zaune ita tana ɗaukar mayafinta. Ta lulluɓe ta je ta buɗe gidan, tana fita ta yi tsaye a bakin ƙofar gidan. Tana rasa inda za ta nufa, kowa za ta faɗawa. Sai Abu ta faɗo mata a rai. Safiya da ta shigo masa bayan rasuwa Hammadi, mutuwar ta kaɗa ta, sai dai yau ta gane babu abin da ta ji, ba kuma ta fahimci komai ba. Maricin da take ciki na sake danne ta, haka ma rashin Abu a kusa da ita. Tana nan tsaye yafin da ake yi rage ƙarfi har maza suka fara dawowa daga masallaci. DJ, makocin ya gida cikin san tabbatar da ita din ce. DJ, lafiya kuwa? Me yake faruwa ne? Ba dai jikin dattin ba ne ba ko? Da yake san bashi da lafiya, bai gan shi ba kwana 2, yayi sallama, ya kuma shigo bayan dattin ya ba da izinin hakan. Sai da harshen ta yayi nauyi, da kyar ta iya farta, "Ya rasu, ya rasu ne." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un da ya farta na dira a kunnuwanta. Wani gashi da bata san da zaman sa ba a wajeje mabambanta a jikinta yana miƙewa. Bari in je in faɗa ma Audi sai a san da liman mu taho tare. Kai ta iya ɗaga masa, tana nan tsaye suka dawo suka same ta, sannan ta iya motsa kafafuwanta tana bin su cikin gidan, ta kuma nuna musu ɗakin da datti yake a ciki. Tana kallo suka shiga don su tabbatar da cewa ya rasu. Ita ta miƙa musu ruwan da za su yi amfani da shi wajen yi wa dattin wankan shi na ƙarshe. Tana tsaye bakin ƙofar. Sai dai kafin a gama haɗa shi har mata na maƙota sun fara shigowa. Su suka kama Dijiyar ba ta yi musu ba, suka shiga ɗaki da ita. Idan da mamaki a fuskokinsu na ganin jaririya sabuwar haihuwa da take ta tsallar kuka, ba su nuna ba. Ba kuma su yi yunƙurin hana Dije da ta ɗauke ta da goya ba. Tana samun waje ta zauna. Tun jaririyar na kuka har ta yi lif alamar ta yi shiru ko kuma bacci ya ɗauke ta. Ki fito ki masa addu'a. Za a taimaka mata ta ji ta miƙe da kanta har ɗakin ta shiga. Ta kan shimfiɗa an haɗa shi. Tsayin shi na ƙara fitowa kamar an ja shi. Tana tsinkayo muryar mutane har da wanda za ta iya kira da abokan da tana faɗin. A'a, matar shi za ta yi sallama da shi sai a fito da gawar. Tana kuma sake jin wasu suna ta kiran gawa. Sunan shi har ya ɓace. Wani abu da ya girma tsoro ya tsirga mata. Tsugunnawa ta yi ƙirjinta kamar zai faɗo. Kace za ka yi son kai idan ka roƙe ni gafara datti. Ai ya zama idan ka ɓata min na yafe maka. Allah nake roƙo da ya shafe kuskuren ka ya yafe maka. Na gode ni ma, na gode da tarin ƙaunarka. Sauran kalaman sai suka makale mata. Kallon shi take yi kamar take hannu ta yayi likafanin dan ta sake ganin fuskar shi. Sai dai ko da bata yaye ba, za ta rantse da Allah idanuwanta sun yaye mata farin mayafin. Fuskar shi take gani tarau kamar yana bacci. Sai ta miƙe. Tana jin zaren da kirkire da sauran hankalinta na tare da yadda za ta ja numfashi ta fitar da sanin kowanne a cikinsu. Yana kusanta ta da tar da datti. Ba su kawo da sauƙi ba, sun fuskanci ƙalubale mai tarin yawa akan aurensu a yaran da suka yi ta binnewa. A yaran da suka rayu kaddarsu ta zo da sauƙi, sai dai za ta zaɓi datti. Idan aka bata dama za ta sake zaɓar shi a matsayin mijinta, ko da kowa zai mata tambari a mahaukaciya. Za ta sake zaɓar datti a iya adadin da dama za ta bata. Sai da fito ta kalli liman da yake tsaye yana ce mata, sai haƙuri, kowane mai rai mamaci ne, mu ma duk lokaci muke jira, Allah ya ji kanshi ya yafe masa. Tana amsa shi da, Julɗa na hanya, inda duk yake yana hanya, dan Allah ku jira shi, da sassafe yake isowa, yana hanya duk inda yake. Abin da duk suke faɗa baya ƙara sawa kunnuwanta. Roƙon su ta yi su jira Julɗe, kamar ko ta san yana hanyar. Duk Alhamis ɗin ta zo masa da wani irin yanayi, haka ya koma gida daga kasuwa, shi yasa ya biyo har ta suka yi tashin hankali da ta kwana biyu tana nema akan Naufal. Yaron da bai ga me ya tsare mata ta ɗauki karan tsana ta ɗora masa ba. Sai dai da ya kwanta wasu mabarkai ya dinga yi da suka ƙara hargitsa shi. Yalwa ya gani a tsugunne tana kallon filin wajen kamar tana jiran wani abu. Ya buɗe bakin shi ya kira ta, amma babu sautin da yake fitowa. Bai sanya aka yi gadarta ba, a tsaye yake shi. Idanuwan shi na kan Jul ɗin. A maimakon Yalwan da ya ga kamar tana jiran wani abu, duk na kallon shi ne kamar yana jiran shi. Farkawar da bai iya komawa bacci ba, zuciyar shi bugawa take yi kamar wani abu na shirin faruwa da shi. Shi yasa tuƙi ne abu na farko da ya koya bayan sun koma Kano, sannan mallakan mota tashi ta kanshi. Ya gode wa Allah ya sake gode masa da wannan ni'imar lokacin da bai saurari Saratu ba. Ko wanka bai ba, ƙarfe 4 na safe ya fita daga gida yana kamo hanyar Maraki. Ana ta yayyafi a wasu ƙauyukan. Bai yi ƙarfin da zai kasa ganin hanya ba. Jiya yake tamkar Marakin ta ƙara masa wani irin nisa. Da ya shiga cikin garin, sai ya ji bugun zuciyar shi ya ƙaru. Sai ma da ya doshi gidansu ya ga mutane a ƙofar gidan. Daga nesa ya ajiye motar ya kashe ta, ya fito yana takuwa da kafafuwan shi cikin hanzari. Sannu Julɗe, sannu kaji? Wani a cikin taron mutanen ya faɗi. Duk lokaci ya yi. Kalamai uku, kalaman da ba zai taɓa mantawa da su ba. Lokacin da zuciyar shi ta yi kundin bala daga cikin ƙirjin shi tana gangarawa cikin gida. Yau kuwa bita ba ta tsaya ko ina ba sai a bakin gawar datti da aka fito da ita tsakar gida. Ya ji gwiwoyin shi a ƙasa, bai dai fahimci ko rarrafe ya ƙarasa ba. Ya kuma ɗora kanshi a jikin gawar datti yana jin wani abu na rushewa a tare da shi. Inda ka kunyata ni Julɗe, Allah ya kunyata ka idanuwan mutanen da suka fi komai muhimmanci a wajenka.
Kalaman da su ne na ƙarshe a tsakanin suka dawo masa, suna jijjiga zuciyar shi daga inda take, tana komawa ƙirjin shi ta zauna da wani irin ƙarfi. Miƙewa yana ratsa duk matan nan, har ya tarar da Dije, ya kamo ta yana fito da ita daga ɗakin. Dada, bai yafe min ba. Ba bai janye kalaman shi a kaina ba, ya tafi bai yafe min ba. Kallon shi Dije take yi, sai take jin wani abu na buɗe mata, kamar ganin Julɗan na fusgo ta daga duniya fita hayyacin da ta shiga ne. Kamar yanzu za ta dawo ta fuskanci komai. Ka tawo a kama, gawa ba ta jira fa. Wani ya faɗi da sabon firgici a fuskar Julɗin yake kallon DJ. Ka je, ka je ka dawo, ta iya faɗi. Idanuwan ta su kankance duk da babu ɗigon hawaye ko ɗaya a cikinsu. Juyawa koyi, tana kallo suka ɗaga makarar da datti yake ciki, suka fita da shi daga gidan. Suna tafiya tare da wani sashi mai girma a zuciyarta. Ta limshe idanuwanta, ƙirji kamar an hura wuta a ciki. Bata sake saka jilla idanuwanta ba sai dare, bayan mutane duk sun tafi sai yan uwanta da suke uba ɗaya. Saboda wanda suke uwa ɗaya matan ba a cikin marake suke aure ba. Da alama kuma labarin rasuwa bai ƙarasa musu ba. Dada ta ji muryar shi, sai ta fita ta same shi yana tsaye, kallon shi take yi. Dada, da gaske Yalwa ta dawo? Kai ta ɗaga masa, kiran Yalwa da yana buɗe wani sashi da ya toshe a cikin kanta. Ban ganta ba, tun da safe ban ganta ba sai yarinyar. Numfashi Julɗe ya yi fitar. Abin da ya ji ana faɗa a waje da gaske kenan. An ga Yalwa ta shigo garin da tsohon ciki. An ce ma ta haihu. Jinjirin ko jinjirin ne a goye a bayan DJ. A wajen zaman makokin da Julɗe bai ga amfanin shi ba. Saboda ana dawowa aka fara fito da kokon da bai san wake da ƙarfin halin sheƙa shi a yanayin da suke ciki ba. Hawayen da ke ta masa barazana yake dannewa. Saboda yana jin shi da Dada kawai kamar da su ga raunin juna. Ita kaɗai ta rage masa kamar yadda a halin yanzu shi kaɗai ya rage mata. Kafin azahar an fara fitowa da wake da shinkafa faranti faranti kamar ana biki ba zaman mutuwa ba. Lokacin hira ta barke, ana kwasa ana labarai iri-iri. Yana gefe yana jin kamar ya tarwatsa taron kowa ya kama gaban shi. Kaskas ya fara jin zancen Yalwa. Ba sai tunanin da suke magana zai ƙarasa kunnen shi ba. Sai dai Allah ya hore masa ji, irin yadda yake zaton ya zarta na mutane da yawa. Kamar iska na ƙara taimaka masa wajen kwaso masa maganganu zuwa kunnen shi. Da gaske da ciki ta dawo? Ya jefi da ta tambayar. Sai ta ɗan juya masa goyon da ke bayanta. Da kukan da yarinyar take ta yi nema, ya sa wata a cikin ƴan uwarsa ta ba da madarar shanu a bulumboti, ta ce a bata, tunda ta ki kama maman duk wata mai shayarwa a cikin. Dan ita bata da wadatar ruwan mama, sai da shi take haɗa yaran da take goyo da ba su yi sati 2 da rufe 40 ba. Sai gashi ta sha kuwa. Dada, Julɗe ya kira da wani irin yanayi a muryar shi. Dada, waje na ji ana maganar Yalwa ta dawo da ciki. Wani abu ya hautsana a cikin Dada, zufa ta karyo mata. Ki haɗa kayan ki da safe mu tafi tare. Yadda take kallon shi ya sa shi faɗin, ba ki da wani dalilin zama, ba ki ga Yalwa ba idan ta sake tafiya ba. Kallon nashi take yi tana juya kalaman shi ma'anarsa da girmansa a wajenta. Bata amsa duk abin da yake faɗa ba, ta juya ta koma ɗaki. Lokacin ne kuma ƴan uwanta da suka rage a gida suka zagaye ta da tambayoyin inda ta samu jaririya da kuma abin da suka ji mutane na faɗa. Da gaske Yalwa cikin shege ta yi ta zo ta haife shi a nan ta sake shiga duniya? Wani irin bala'i ne wannan DJ? Kallon su take yi, shege a zar'ar baba, kamar abin kunyar da Julɗe bai ishe magana a garin nan ba. Ya saki da wannan DJ? Maganganun suke ta yi tana jin su, tana kuma fahimtar su. Su da suka haɗa uba kenan. A kalaman su take tsinkayoyin da duk ba su faɗa kai tsaye ba, suke da na sanin jinin da suka haɗa da ita. Saboda ita da 'ya'yanta sun zame musu abin kunya. Har tsakanin maganganun tana jin kamar suna ba da shawara a shaƙi jaririyar da babu wanda ya ba ta zaɓi ta inda za ta fito. Saboda komai zai fi zuwa da sauƙi idan ba ta numfashi. Wannan kalaman da ya sa Dije kallon su, zuciyarta ta yi wani irin shiru a kirjinta lokacin da ta ce, "Ku fitar min daga gida." Ta sake maimaitawa tana ƙarawa tsakanin zagin da suke mata. Ta kafe akan ba su amsa ɗaya sai da suka yi zuciya suka ɗauki mayafansu. Kamar fitar su take jira, ta ɗauka tana fara harhaɗa duk wani abu da hannunta zai iya kaiwa sama. Ta kuma shiga ɗakin Datti. Nan ne daga ledar da ta gani a hannun Yalwa, ta ɗauko ta ta fito. Sai ga Julɗe ya shigo. Ka taya ni ma haɗa kayan mu Julɗe, da gaske ne babu abin da ya rage min a garin Maraki. Da sabon jaririya da iya abin da za ta iya haɗawa wanda motar Julɗe za ta ɗauka. Bayan kuma ya mata alƙawarin zai dawo ya kwaso mata sauran kayayyakinta. Zai biya ya bar saƙo a gidan Babuga ko da Bukar ya dawo. Zai bar saƙo inda zai riski Yalwa ko da ta dawo ita ma. Sannan ta kulle gidan ta bi shi. Bata san me ta gane a hanya da ya nuna mata alamun sun fita daga Marake ba. Iska dai ta ji ta yi mata kaɗan har ba ta iya numfashi yadda ya kamata. Ka tsayar da motar nan Julɗe, ta faɗi a wahalace. Bai Musa bai gangara gefen titi yana tsayawa, sai ta buɗe murfin ta fita tana tsugunnawa cikin neman iskar da ta rasa. Tana jin Julɗe ya dafa kafaɗanta yana kiran sunanta. Komai ne yake danne ta yana hana ta numfashi. Da kyar ta ja wani tana fito da shi haɗi da wani gunjin kuka. Ta zauna a ƙasa gefen titi. A gefen dajin da bata san na wani ƙauye ba ne, tana kukan abubuwan da ta rasa. Kuka irin wanda bata taɓa yi ba. Kuka a jikin Julɗe da hawayenta da buɗe masa nashi. Kuka suke da dukan zuciyoyinsu, kuka ne na kaɗaici, kuka ne na firgicin rashin sanin me gobe ta yi musu tanadi idan har yau ta kasance musu a haka. Zuciyar ta cike take da abubuwa da ta binne a wannan ranar, abubuwan da suka haɗu suka kawo su inda suke yau. Ta fi mara ƙirƙire da hannun Julɗe, riƙe da hannun tilan ɗin da take jin shi kaɗai ya rage mata a wancan lokacin. Yau kuma ƙasar ce gaba ɗaya za ta bari riƙe da hannun Nofal, Amanar da Bukar ya bar mata. Alhamdulillah. Ana aka zo ƙarshen dogon wayoyin bayan da ta yi. Daga nan kuma labari zai ci gaba. Da idan Khalid yake bin Salim da ya shigo falon wajen TV ya nufa, ya rage sautin gabaki ɗaya tukunna. Ya wuce kicin ya zubo abinci ya fito. Ta shiga koma wancan kujerar. Ya faɗi yana sake haɗe gidan shi da take a sama tun da ya shigo. In dai sun yi kallo a ɓangaren su, to baya nan ne. Ko laptop ɗinsu ne sai dai su saka earpiece. Naufal baya zama a ɓangaren nan da sai da wani ƙwaƙwaran dalili za ka gan shi a ciki. Shi yasa Khalid ɗin ma ya haƙura. Tafiyar Khalid ɗin karatu a ranaku irin yau, idan ya zo cin abinci sai ya zama shi ya ɗan ya kallo. Idan fim ɗin ma ya ja hankalin shi, sai je ya sallah ya dawo ya ci gaba da kallon abin shi. Ya nemi dalilin da zai sa Salim yawan zama a ɓangaren nan a satukan nan ya rasa. Ba magana nake maka ba? Salim ɗin ya ƙarasa yana kai masa duka a kafaɗa. Ouch, hamma. Cewar Khalid yana muraza wajen, haɗi da miƙewa don ya ji zafi sosai. Salim baya ganin girman shi da na sauran mutanen da ba ɗaya ba ne ba. Baya ganin laifin Lukman da yake kauce ma duk wani abu da zai haɗa shi da Salim ɗin. Ta ranar da ya mare shi. Ranar ne shi kanshi Khalid ɗin ya ajiye shan kamshin da yake yi wa Salim ɗin a gefe. Bai san sanda ya tsinto muryar shi yana gaishe da shi a ladabce ba. Gaisuwar da Salim ɗin bai amsa ba. Kallon shi kawai yake yana wucewa. Kafin ma ya fito ya bar falon. Salim da bai taɓa duba shekarun shi ba, balle kuma ɗan gemun da ya fara tarawa. Ka ɗauko min ruwa, Salim ya faɗi. Kan shi ciwo yake, ga zuciyar shi bata masa daɗi, ya kuma rasa dalilin haka. Tun a hanyar dawowa daga wajen aiki yake jin san ganin Madina. Ta zama abu na farko da zai ci karo da shi da ya shiga gidan. Amma tun dawowar ta gidan sai ya ga kamar ya fi saka ta idanuwan shi a lokacin da take a gidan Dada. Yanzu tsakanin magariba da isha'i da ya mata magana me yasa ba ta fitowa falo, sai ta ce masa azkar nake yi hamma. Zuciyata ba ta da nutsuwa saboda Dada. Idan na yi addu'a ina samun sauƙi. Ba kalaman ba ne ba, yanayin da ta magana ne ya taɓa tashi zuciyar. Sai ya kasa ce mata komai, ya kasa faɗa mata abin da yake tashi zuciyar. A maimakon nifa, ni da bana ganin ki, me yasa bana ganin ki kamar da yanzu kuma muna cikin gida ɗaya? Lokacin da yake haɗe da naki fa, ba kya kewan mu? Da tarin maganganu masu ma'ana da aka san haka da yake son yi mata, sai ya gyaɗa mata kai alamar ya fahimta. Saboda ita yake yawan zama ɓangaren nan na yanzu. Lokutan da ya kamata a ce yana bacci, sai ya yi sa a zaune yana jiran ya ji fitowar ta. Baya son ya je kwankwasa mata ƙofa ko tana bacci, ga waya tana kashewa. Waya ki a kashe mak, kai ta daga masa, sai in ta kallo ina jiran kiran Hamman Naufal. Zuciyar shi ta so su, sai da ya dana sanin mata magana akan kashe wayar. Zuciyar shi bata masa daɗi ne idan ya so jin muryarta, bai samu hakan ba. Kalamanta sun sa zuciyar shi ta yi wani irin zafi. Kiran Naufal take jira. Me yasa za ta jira kiran Naufal? Idan saboda Dada ne, me yasa ba za ta ce masa tana jiran kiran Naufal dan ya haɗa ta da Dada ba ne ba? Me yasa ba za ta haɗa da Dada a cikin maganar ba? Naufal fa. Tunda da ta fara rashin lafiyar nan, Madina take gwada shi akan Naufal. Ga ruwan, muryar Khalid ta kutsa cikin tunanin shi. Kalan da ya masa ya saka shi ajiye robar ruwan yana komawa don ya ɗauko kofi. Ƙara shigo saƙon da ya ji, haka kawai miƙa hannun shi bayan shi ya zaro wayar, duk da ya san ba tashi bace ba. Ya kuma saka hannu na ƙasa da saƙon ganin daga banki ne. Idan shi kai zuwa kuɗin da ya rage ga baki ɗaya a asusun bankin. Wayar ya ajiye yana tsintar kanshi da ƙirga kwanakin wata a ranar. Ko rabi wata bai yi ba. Abinci shi yake ci a nitse kamar taunawan na mishi wahala. Akan nawa kake amfani da shi? Ya tambayi Khalid da ya kalle shi cikin rashin fahimta. Bai maimaita tambayar ba, barin shi ya sake juya ta cikin kansa sai da ya gane yana amsawa da guda ɗaya. Kamar Salim ɗin ba zai sake magana ba, dan sai da ya karasa cinye abincin shi a ajiye plate ɗin. Ya ɗauki robar ruwan ya kwance, ya kawo bakin shi ya sa. Yana saka Khalid ɗin kankance idanuwa, tunda bai ga amfanin kofin da ya saka shi koma ya ɗauko ba, tunda ya san ba amfani zai yi da shi ba. Me yasa motar ka? Yana kula da shi baya ɗaukan motar kwana 2. Na kunna ta ki tashi ne fa. Khalid ya amsa a taƙaice. Kai Salim ya jinjina. Da kuɗin da ke asusun Khalid ɗin ko shine ba zai kira bakanike ba, tunda bai san nawa motar za ta ballo masa ba. Ya san tunda suka fara tsayawa da kafafuwansu, duk da kuma ya zaɓi ya ƙyale su don su koyi rayuwa daidai da samun su. Yanayin kashe kuɗinsu da Khalid ya bambanta, tunda samun su ba ɗaya ba ne ba. Har shi lokuta da dama yakan so ya ɗauki kuɗi ya ba Khalid, saboda baya son ganin yadda sai ya ta tunani fiye da sau ɗaya kafin ya siyi wasu abubuwan. Amma baya son ya sa Khalid ɗin ya ji kamar ya rena masa abin da yake samu ne. Idan wani ya kalle su sai ya tunanin ba su da wata matsalar kuɗi, tunda ba su da nauyin iyali. Amma motocin da ke hannunsu ma kaɗai iyali ce. Su nawa ji abokan aikin shi na cewa idan mota ta ballo maka wani gyaran, ko matarka ba za ta ci kuɗin a wata ɗaya ba. Kamar kowa suna da ƙananan buƙatu, suna da hidindimu, kuma duk da Julɗa na da wadata, su suna neman albarka. Za ka yi siyayya ka kawo gida, lokaci zuwa lokaci za ka shigo da cefa ne. Shi ko takalma ya ga sun masa kyau, yakan siyo wa Saratu. Iya farin cikin da take nunawa a fuskarta yakan rage masa duhun da yake ji a ƙirjin shi. Yana da kashe kuɗi ya sani, yakan alakanta hakan da wadatarsa da yake da ita. Amma inda Khalid ba shi da kashe kuɗi. Ba a biyan ku da kyau a wajen aikin ku ne Khalid? Ya karasa tambaya yana ɗaga ya kalli fuskar Khalid ɗin da ya wani murmushi da Salim ya ji baya so. Saboda haɗe yake da wani yanayi na kamar duk bayanin da Khalid ɗin zai yi masa ba zai fahimta ba. Ana biya, ya amsa. Baya son wannan takaitattun amsoshin da Khalid yake bashi. Nawa? Ya sake tambaya na tsare shi da idanuwa.
110. Sosai ke kallon Khalid ɗin kamar yana son ya gano amsoshin da suke masa yawo ba tare da ya fito ya yi tambayoyinsa a fili ba. Albashi ne mai kyau, a hidimar shi kawai bai kamata a ce sun ƙare haka ba. Me yake yi da kuɗi? Sako ya shigo ya kana duba. Magana mai yawa ba ɗabi'a ta bace Khalid, shi yasa zan tambaye ka kai tsaye, me kake da kuɗi? Gyara zaman shi Khalid ya sake yi, kallon Salim ɗin yake yi sosai shi ma. Na sake ganin ka, ya furta murya shi na fitowa a dishe. Da zuciyar Salim da abincin da ya gama ji suna yi masa wani irin tsalle. Ko da yana da abin da zai faɗa, shiru zai zaba, don yana jin maganar shi daidai take da dawowa abincin da yake ci. Don yana jin maganar shi daidai take da dawowa abincin da yake cikin cikin shi. Na sani, na ce ba sai ka min bayani ba, amma ina son sanin dalili, me yasa? Ya karasa magana yana kallon idanuwan Salim ɗin da ya sauke daga cikin nashi. Ba taɓa masa tambaya mai nauyin wannan da Khalid ya yi masa ba, ba kuma amsa bace ba shi da ita. Ta inda zai fara furta amsar ne bai sani ba. Mutuncin daɗi zai zubar a idanuwan Khalid? In ba haka ba, ta ina zai fara faɗa masa saboda daɗi ya fara neman mata? Abin da yake tattare da matan da ya saka bai duba lahirar shi ba, bai duba nan ba, balle kuma ya duba su ya so ya ji shi ma. Ya ji din, ya kuma rasa ta inda zai fara denawa yanzu. Saboda tun kafin ajiye masa wasu dalilai, yake jin Khalid kaɗai ya isa ya zama dalilin da zai saka ya daina, in har ya san ta inda zai fara. Dadi, Khalid ya faɗi cikin wata irin murya yana ɗorawa da, saboda daɗi ko? Yana ruguza wani abu a ƙirjin Salim da bai san yana wajen ba. Numfashi Khalid ya ja yana fitarwa cike da ƙunar rai. Ya sani, ya daidai da sanin abin da Julɗe yake yi, saboda shi mutum ne mai kula da al'amuran mutanen da yake so. Halin kuma ko da ake tunanin rayuwar shi ta bambanta da ta kowa a gidan. Khalid zai iya faɗa ƙarfe nawa yake zuwa makaranta ya dawo, ranakun da yake zuwa Islamiyya da wanda baya zuwa yanzu. Wani abincin ya fi so da wanda baya so, saboda yana da kula fiye da yadda suke tunani. Idanun shi na kan duk wani motsi nasu. Shi yasa ya ringa jin kamar ya ɗauke ido da yawa daga kan Salim, shi yasa bai gane halin da yake ciki da wuri ba. Amma Salim ne, yaushe ma ya buɗe bakin shi ya magana da matan balle har ya bi su. A cikin halaye marasa kyau, wannan ne ƙarshen abin da zai jingina Salim da shi, saboda ya sha bamban da ɗabi'un shi. Sai dai kaddara ba ta zaɓe, babu kuma wanda ya zo duniya da rubutun yadda halayen shi za su kasance a goshin shi. Idan duniya ta tashi miƙo maka farantin ɗabi'u, sai ta cakuɗe maka mai kyau da mara kyau a waje ɗaya. Ware sa hankalinka da ƙarfin yaƙi da zuciyarka ne kawai zai yi maka hakan. Shirin Salim ɗin ya tabbatar masa da komai. Numfashi ya sake ja yana fitarwa. Akwai Angry Ustaz a manhajar Twitter, yana yin wani aiki Build a Well. Suna bin garuruwa su duka ƙauyukan da ke ƙarƙashin garin inda suke wahalar ruwa. Sai mutane su tara kuɗi a gina rijiya a garin. Da ɗan tsada idan mutum ɗaya zai biya duka kuɗin. Ina yin biya uku ko huɗu saboda daɗi, saboda ban sanya zan yi ba. Duk idan na ga ya fita ya dawo, ina kallon shi da nauyin da ke kafaɗin shi. Yanzu ga ka. A lokacin Salim bai ɗago kanshi ba, cikin wata irin murya ya ce, "Rijiya kai a madadina, Khalid." Dan ɗaga kafaɗu Khalid yayi, ƙirjin shi yayi nauyi. Wani zaɓi suka ban masa? Yana ƙaunar su, wannan rayuwar ta duniya na da ginin mutuwa ce kawai za ta raba tsakanin su. Yana musu ƙaunar da yake fatan kasancewa tare da su a aljanna. Hakan ba zai faru ba idan suna wasa da lahirarsa haka. Ya zan yi Hamma? Miƙa Salim yayi, bai ce kuma bai fice daga ɗakin zuwa ɓangaren su. Ya rasa dalilin da ya saka baya ganin hanya sosai. Sai da shiga ɗakin shi ya mai da ƙofa ya kulle tukuna ya gane hawaye ne cike da idanuwan shi. Kirjin shi ya wani irin nauyi cikin yanayin da bai taɓa sanin akwai shi ba tun da yake a duniya. Iska yake ja yana fitarwa haɗi da ƙoƙarin mayar da hawayen da ke ta yi masa barazana. "Pull yourself together, Salim," ya furta cikin wata irin murya, amma ya rasa inda zai fara tattara abin da Khalid ya wargaza masa. Babu wasu kalamai da za su fassara asalin abin da yake ji. Bacin rai, farin ciki, karyewar zuciya, rauni, mamaki. Kowanne a ciki abubuwa ne da wasu bai san sunayensu ba suka haɗe masa waje ɗaya. Da kirƙijin ƙafafuwan shi zuwa banɗaki ya watso ruwa ya fito. Babu abin da ya bashi tsoro sai wata irin buƙatar mace da ta taso masa, saboda yana jin ɗuminta ne kawai abin da zai kauda masa wannan hargitsin da Khalid ya jefa shi a ciki. Rurun wayar shi ya ji yana mamakin lokacin da ya cire ta daga silent. Ƙarasawa ya kan gadon ya ɗauka. Ganin Naufal ne ya saka shi saurin ɗagawa ya kara a kunne. "Baju," ya kira. Sai dai Naufal ɗin bai amsa ba. "Baju," ya sake kira. Banda numfashin Naufal ɗin da yake juya ta cikin wayar da zai ɗauka ko kiran ya yanke ne. Me ya faru? Kamar magana. Ciwo Salim yana zama a gefen gadon. Ina Hamma? Naufal ya buƙata da ɗayan ɓangaren yana ɗorawa da. Na kira shi bai ɗaga ba. Dan dafe kai Salim yayi. Dole sai Khalid, ba za ka iya magana da ni ba? Jin yayi shiru ya saka Salim ɗin sauke numfashi. Ina dada? Ya jikinta? Yau za a yi mata aikin ko? A taƙaice Naufal ya amsa da alhamdulillah, eh. Shiru ya sake gifta musu. Sai an jima Hamma. Naufal ɗin ya faɗi kafin Salim ɗin ya ce wani abu ya kashe wayar ta ɗayan ɓangaren. Ƙaramin tsaki Salim ya ja, kamar su duka sun haɗa baki yau, babu abin da suke so sai dagula masa lissafi. Kaya ya sake ɗauki tarurruka ya feshe jikin shi, sai tana bai ko sallar la'asar ba. Da fita zai yi dawo sai ya haɗa duka yayi. Ya zan yi Hamma? Maganar Khalid nauyin muryar shi suka dawo masa suna hana masa fita. Tsaki ya ƙara ja ya koma ban ɗaki ya ɗauro alwala. Sanda idar har an yi isha'i, don haka ya gabatar da ita, ya sake miƙewa ya fice daga ɗakin.
Baya son haɗuwa da Khalid. Da ya sani yayi musanyar aikin shi ne yau da na dare, tunda da yawa ba san aikin daren suke yi ba. Yana son ganin Madina da dukkan zuciyar shi yana son ya ganta. Wai shi da ya sa aljihu ya ciro ya kira ta, ya yi sa a bugun farko ta daga. Hamma, murya ta da kunnen shi. Wata irin nutsuwa da ya manta rabon da ya same ta ta ratsa shi. Ki fito in ganki. Ya faɗa yana kasa gane muryar shi saboda yadda ta yi kasa. Bata amsa ba, ta dai kashe wayar daga ɗayan ɓangaren. Sai kamar ya kusa awa yana jiran kafin ta fito. Wando ne da jinsu a jikinta, sai ta saka wani takalmi mai gashi da ita kaɗai ke gani da shi. Rigar ta fara, ita da shi za su shiga ciki saboda girmanta. Ta saka farar hula a kanta, sai hannunta da take kaiwa tana gyara zaman gilashinta, kamar tana tsoron idan bata yi hakan ba lokaci zuwa lokaci zai iya faɗowa. Ta yi masa kyau, Madina tana yi masa kyau ko me za ta saka. Murmushi take masa da ke haska wajeje da dama a cikin ƙirjin shi. Sai da ta ƙara so gab da shi ya ga fuskarta ta kumbura, idanu da sun sake kankancewa ta cikin gilashinta. Kuka kika yi ko? Murmushi ta sake faɗaɗawa. Tun ɗazun ne fa kuma na wanke fuskata. Murmushi ya tsinci kanshi da yi. In dai tana kusa, fara'a ba ta masa wahala. Za ta faɗi wani abu da ko bai tanka ba, zai saka shi murmushi. Yanayin da yake ciki da yadda take tsaye a gaban shi, sai daga hannu da nufin ya taɓa kuncinta. Ko ya ne ya ji ɗuminta a jikin hannun shi, sai ya kare da sake tura mata gilashin ta yadda ta kan yi. Baka yi bacci ba ko Hamma? Dan daga mata gidaye yana sa ta yi dariyar da yake so. Ya nuna a fuskarka, gidanka ta ƙara yin sama fiye da kullum. Kai ya girgiza da murmushi a fuskar shi. Mu fita yawo. In ya tsana fuska ta yi, mu zauna mu hira, ka je ka kwanta. Kana da aiki gobe da safe, ka yi bacci. Inda yake haɗe fuska ya sa Madina ɗorawa da, dan Allah Hamma ka yi bacci. Sosai yake haɗe mata fuska, ba na ganin ki yanzu. Ya furta da wani yanayi a muryar shi. Ka yi bacci, za ka gani gobe insha Allah. Ina nan da ka dawo aiki. Sai mu je yawon. Kallon da yake yana ganin musun da yake sanya shimfiɗa a cikin idanuwan shi. Ba gobe kawai ba, kullum idan ka dawo za ka gani. Hannun shi ya miƙa mata, ba ta yi musu ba ta saka nata a ciki. Tana ganin ƙanƙantar nata hannun. Numfashi ya sauke mai nauyin gaske. Ganinta, magana da ita da hannunta da ya riƙe, ya samu mishi nutsuwar da yake buƙata. Kallon ta yake, kallon da ba zai iya hango abin da gobe ta tanadar masa ba a cikin su. Alhamdulillah. To, ‘yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 24. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da kuma ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgu.